Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. ‘Yan uwa kaunatattu a cikin Kristi, barkanku da warhaka a cikin wannan dandali na mu tada rayukanmu ga Ubangiji. Yau Ladi ta uku a cikin shekara na shirin Faska. A cikin wannan Ladi, ‘yan uwa kaunatattu a cikin Kristi, ina so ne mu yi nazari game da gicciyen Yesu Almasihu, alamar nasara da kuma wa'azi da gicciyen Yesu Almasihu. Sai ku zauna ku ji karatu domin mu gane menene ma'anan nasara na Yesu Almasihu da kuma gicciyensa a cikin rayuwarmu. Ga karatu daga Korintiyawa ta fari Sura 1 aya 22 zuwa 25. Sai ku saurari karatun. Yahudawa kam mu'ajiza suke nema su gani, Heleniyawa kuwa hikima suke nema su samu. Mu kuwa wa'azin Almasihu gicciyayye abin sa yin tuntuɓe ga Yahudawa, wauta ga al'ummai. Amma ga waɗanda suke ƙidayayyu, ko Yahudawa ko al'ummai, duk biyu Almasihu ikon Allah ne da hikimar Allah. Domin abin da aka zartar wauta ce ta Allah ya fi hikimar abin da kuma aka zartar rauni ne na Allah, ya fi duk ƙarfin ɗan adam. ‘Yan uwa kaunatattu a cikin Kristi, a cikin wannan karatu wanda muka karanta a yau, za mu ga da cewa Yesu Almasihu an gicciye shi, kuma gicciyen nan yana da alamansa a cikin al'adan Yahudawa. Saboda haka, menene abu mai mahimmanci cikin gicciyen Yesu Almasihu? Kafin mu ci gaba, ga labari da zan ba ku. Mutane uku sun so ne domin su yi tafiya zuwa tsira. A cikin tafiyansu zuwa tsiran nan sun gamu da Ubangiji kuma an ba su abin tafiya domin su yi tafiya zuwa tsira. A sa'ad da za su yi tafiyan nan, abin da aka ba su su rataya a wuyansu shi ne gicciye. Sun karɓi gicciyen nan sun rataya shi a wuya, amma da sun rataye gicciyen nan suna tafiya, a cikin tafiyansu ɗaya daga cikinsu ya ga da cewa gicciyen nan ya yi nauyi sosai kuma ba zai iya riƙewa ba. Saboda haka ya yanke shi, da ya gama yankewa gicciyen nan ta ɗan masa ɗan daidai ya kuma yi tafiya da ita. Sa'ad da suna tafiya, tafiya kuma ta yi tafiya, suka isa wani wuri da akwai rafi, kuma wannan gicciyen zai zama musu gada da za su yi amfani da shi. Biyu daga cikinsu sun yi amfani da gicciyensu ya zama gada, sun tsallaka sun wuce. Ɗayan nan bai samu tsallakawa ba domin ya yanke nasa gicciye a hanya. Gicciyen Almasihu yana da mahimmanci a rayuwarmu domin ya kai mu zuwa ga tsira. ‘Yan uwa kaunatattu a cikin Kristi, daga cikin karatun da muka karanta, mun fassara karatun nan a hanya da ya dace, za mu ga da cewa Heleniyawa su hikima suke buƙata su gani a rayuwarsu. Yahudawa kuma abu mai mahimmanci cikin rayuwarsu shine mu'ajizai, suna so su ga alaman abubuwa da yake faruwa a duniya. Amma Yesu Almasihu ya zo a nashi hanya ya kuma mutu a kan gicciye. Mutuwan shi kan gicciye, rauni da ya sha, abun kunya ne a wurin Yahudawa, abun kunya ne kuma a wurin Heleniyawa. Ba su ga abu mai amfani a cikin wannan ba, sun gan shi kamar kasada ne a cikin rayuwansu, sun ma ga kamar wawanci ne a cikin rayuwansu. Amma Tsarkaka Bulus ya nuna mana yau da cewa wannan gicciyen Yesu Almasihu abu ne mai mahimmanci cikin rayuwanmu sosai. Ta yaya za mu yi mu san wannan? Ta yaya kuma za mu yi mu ga da cewa ba abun banza ba ne mu yi wa'azin gicciyen Yesu Almasihu? Za mu san da wannan a yanayin rayuwan Tsarkaka Bulus kansa. Tsarkaka Bulus kansa shi Bayahude ne, shi Bafarisayi ne. A cikin rayuwansa ya san dokan Ubangiji, shi kuma Mai sa doka a bi dokan Ubangiji ne a kullayaumi cikin rayuwansa. Saboda haka za mu ga da cewa ya san dokokin Ubangiji, kuma tun da shi Bafarisiye ne, zai so ya ga mu'ajizai suna faruwa kamar yadda sauran 'yan uwaninsa Farisiyawa da kuma Yahudawa suna so su ga mu'ajizai suna faruwa. Shi Tsarkaka Bulus kuma na biyunta shi ne shi Baheleniye ne, domin ya karantu cikin ilimin Heleniyawa. A cikin ilimin Heleniyawa da ya karantu a ciki, ya samu hikima sosai, kuma ya bi dokoki wadda ya kamata ya bi. A sa'ad da yake hanya zuwa Damasku domin ya je ya tsananta ma Kirista, a wannan lokaci mun ga da cewa shi Tsarkaka Bulus da ya gamu da Ubangiji, rayuwansa ta canza. Da rayuwansa ta canza, ya dawo ya kuma ci gaba da labarin Yesu Almasihu wanda aka gicciye domin mu. 'Yan uwa kaunatattu a cikin Kiristi, labarin Yesu Almasihu ba abun banza ba ne, abu ne wanda ya kamata mu ɗauka cikin rayuwanmu mu yi tafiya da shi. Kada waɗansu su ruɗe mu da cewa wahala sinannen abu ne, wahala rauni ne ga rayuwanmu, wahala ba za ta kai mu ko'ina ba. Amma wannan wahala idan muka sha saboda Almasihu, za ta kai mu ga tsira. Allah Ubangiji cikin rayuwanmu a wannan Ladi ya nuna mana hanyansa, ya sa mu yi fariya da bisharansa, ya sa mu yi kusa da gicciyensa domin mu karɓi albarkansa. 'Yan uwa kaunatattu a cikin Kiristi, addu'a na domin ku shine da cewa Allah ya bi da mu zuwa hanyarsa tun ba wannan lokaci da muna cikin azumi ba. Ya sa mu ɗauki duk nauyin duniya, nauyin rayuwa da haƙuri, mu kuma dogara a gare shi domin yau da kullum rayuwa ta yi mana daidai. Allah mai iko duka ya albarkace ku, ya bi da ku, ya kuma sa rayuwan bisharar Yesu Almasihu ya kafu ya mallaki zuciyarku. Allah ya yi muku albarka cikin wannan Ladi, a cikin sunan Uba, da na Ɗa, da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.
Yesu babban malaminmu. Yesu babban malaminmu.